Ana bi mana mata har ja a kama matanmu a yi fyaɗe da su. To addini namu mu bai yarda da wannan ba. Yawwa, duk wanda ya san yana yin irin wannan ya je ya yi shi can inda ya saba, amma ba a kanmu ba.
Yi mamakin aikin da hukumar DSS ta zo take yi a cikin wayannan kwanaki, wanda hukuma ce ta gwamnati, amma kuma abin mamaki daga cikin aikin da suka zo suka yi, suna neman su yi ma matanmu fyaɗe, a madadin kuma su zo su yi gyara a cikin anguwa, sai ya zamanto kamar sun ɗauko hali irin na 'yan ta'adda.
Wai mu kwanta, muka ki kwanciya, wai mu kwanta. Ina kwance kawai sai ɗaya ya cire mun hula, yana tattaɓa mun gashi. Shine na tashi a gurin, da na tashi a gurin shine na je na zauna a can. Da na zauna, wai in dawo in kwanta a nan, ban na ki dawowa, in dawo dai na ki dawowa. Shine ya zo, na rufe ɗan fuska na haka. Shine wai dariya nake yi, ya kwaɗa mun mari, ya sake kwaɗa mun mari, sai wai in zo in kwanta. Daga nan na zo na kwanta.
In har akwai adalci a cikin wannan lamarin, in akwai wani namu wanda ya yi wani laifi, a matsayinmu na shugabannin Fulani, mu za a kira mu, wane eh, a matsayi a community ka muna neman wane mai suna wane a kan laifin abu kaza. Mu za mu taimake shi neman wannan wanda ya yi wannan laifin.
Al'ummar Fulani da ke yankin Kok a ƙaramar hukumar Barikin Ladi ta jihar Plateau sun zargi jami'an hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da cin zarafi, tsoratarwa a lokacin wani sumame da jami'ai suka gudanar a yankin nasu. Mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin bai dace ba, inda suka ce ba su fahimci dalilin da yasa DSS ke ci gaba da kai musu sumame a kowane lokaci a yankin ba, ba tare da wani bayyanannen dalili ba. Sun kuma yi kira ga Darakta Janar na hukumar DSS ya gudanar da bincike kan zargin da ake yi. Maryam Yakubu Ibrahim mai shekaru 16, mazauniyar yankin Kok da ke karamar hukumar Barikin Ladi a jihar ta Filato, ta bayyana cewa a daren Asabar jami'an hukumar DSS sun shiga garin nasu, sun bi gida-gida tare da tsoratar da mazauna yankin. A cewar Maryam, jami'an DSS da suka shiga ɗaki sun yi ƙoƙarin cin zarafinta.
Ina kwance kawai sai ɗaya ya cire mun hula, yana tattaɓa mun gashi. Shine na tashi a gurin, da na tashi a gurin shine na je na zauna a can. Da na zauna, wai in dawo in kwanta a nan, ban na ki dawowa, in dawo dai na ki dawowa. Shine ya zo, na rufe ɗan fuska na haka. Shine wai dariya nake yi, ya kwaɗa mun mari, ya sake kwaɗa mun mari, sai wai in zo in kwanta. Daga nan na zo na kwanta, da na kwanta shine ya sake cire mun hulan kuma yana tattaɓa ni.
Wata mai suna Hadiza Muhammad ita ma ta bayyana yadda jami'an suka yi ƙoƙarin cin zarafinta a lokacin gudanar da aikin.
Zan zo ba. Sai ya tashi, sai ya fita, sai ya tafi. Sai ya je ya dawo. Zuwan shi ya kai biyar yana fita yana dawowa, kuma da dawowan shi zai kunna sigarin nan ya sha. Daga baya da hakan sai na ce kai, ni zan koma ma ɗakin ‘yar uwata. Sai ya kama ni, sai ya riƙe. Muna kokuwa da shi har muka zo ƙofa. Sai na samu he na kucce. Da na kucce hannunsa sai na gudu. Na zo wajen ‘yar uwana, na samu ita ma tana kokuwa da nata a ɗaki. Da ya gan mu mun yi biyu har sun zo ƙofa, sai ya sake ta, sai suka fita. Bayan daga hakan mun je mun zauna a cikin ɗakin. Sai akwai wata makwabciyarmu a bayan gida. Yaran su ma sai suka gudo, sai suka kama ƴa ɗaya. ‘Yar nan ma jikanmu ne. Sai suka kama ta su rai biyar a kanta. Shine sai suka zo suka gaya mana, sai muka gudu, sai muka zo, sai muka je wajen.
Shugabannin al'umma da mazauna yankin sun ce DSS ta daɗe tana gudanar da sumame a yankin kan wasu zarge-zarge da ba su da cikakken bayani ko hujja.
Ba zai yi a kanmu ba ya sare lafiya, don ba za mu bari ba. Za mu ɗauka mataki ɗaya, biyu, uku, ko mataki bayan mataki mun ɗauka. Kuma abin da za mu ɗauka na shari'a ne, mu ba ma ɗaukan doka a hannu. Mu mutane ne masu son zaman lafiya. Saboda haka, mun kirawo ku mu yi kira da ku, a gaya ma ƙasashen duniya duk maganan nan, kowa ya san ga abin da aka aikata mana.
Mu shawaran da muke bayarwa da roƙon da muke ma hukumar gwamnati, in akwai wani mai laifi a cikinmu, mu muna roƙo a daina bin mu cikin gidaje, ba babba ba yaro ba ƙarami, babu mata ba namiji, a dinga guduwa da mu, a dinga kore mu a daji. Yanzu mun yi kwana 4 a jere ko 5 ma zan ce yau, babu wanda yake kwana a gidansa. Kowa ya dai gudu ya shiga cikin jeji ya je ya kwanta. An maida mu kamar mu ba mu da 'yanci a ƙasa kenan.
Har ga Allah, mu ma fa 'yan adam ne, mu ma fa indigene na Plateau State ne, ba wai mu baki ba ne. Don a kallon ku wannan guraren dukan ku, kowa wanda ya kalli wannan wurin ya san wannan gurin babu gurin ba wanda ya isa ce zai faɗi adadin shekarun zaman da aka yi wannan wurin. Mu ba baki ba ne.
Sun kama mana babanmu mai shekaru 70, kuma yana da faman jinyan kafa, kuma ba shi da mata a gida, ya bar yara, ya bar yaran shi guda biyu, ba wanda zai kula da su. Sun tafi da shi. Sun kama mana dattijo mai shekara kusan 80 nan kusa da anguwanmu, sun tafi da shi, shi ma yana fama da ciwon shuga, ba komai bane yake ci. Wannan abun da suke mana gaskiya ba daɗi. Kwana 5 yau, kowane 12n dare sai mun fita gidaddajinmu da guduwa. Mu dawo kuma za mu ɗuma abinci. Ba ma cin abinci, yara muna jan su muna guduwa, suna kuka muna kuka mu ma, suna bin mu da gudu. Yau kwana 5, kowace safiya sai an kama mana mutum. Mutane shida yau aka kama mana a anguwan nan. Da sunan jami'an tsaro kenan. Ga dattijon nan shi ma ba shi da lafiya, yana da ciwon hanta, yana da ciwon koda, ba shi da lafiya, an kama shi ana ta kokuwa da shi, an tafi da shi. Muna kuka muna kallo. Dan Allah muna roko a ɗauka mana mataki, a ɗauka mana mataki. Ko da yaushe a yamma da Barikin Ladi nan ba mu da kwanciyar hankali, ba ma bacci.
Samun martani daga hukumar DSS ya ci tura, inda jami'an hukumar da ke Barikin Ladi suka ƙi yin bayani tare da umartar wakilin mu da ya je shalkwatar hukumar ta jiha. Bayan isowar wakilin mu shalkwatar hukumar ta jihar, mataimakin musamman ga darakta janar ya bayyana cewa shalkwatar ƙasa ce kawai ke da ikon bayar da amsa kan irin waɗannan tambayoyi. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto, shalkwatar DSS ta ƙasa bata bayar da wani martani ba.